Idan har baka cika wannan burin naka ba, wace matsala zaka iya shiga a cikinta? Wani abu zai iya faruwa da kai? Ta ya mutane za su ɗauke ka? Ya alƙawarin da kai ma mutane cewa zaka cika wannan burin naka, yanzu me zaka gaya musu? Kana da wani buri da kake son cikawa, okay. Yanzu idan kana so ka cika shi, abu guda wanda zai iya baka ƙarfin ganin cewa baka bar wannan burin naka ba ya faɗa cikin ruwa, ko kuma an biyo an taka ma shi an gaya ma cewa ba za ka iya shi ba, shikenan ka yi shiru ka bar magana. Abu guda wanda zai iya sawar ka dawwama a cikin wannan burin naka har ganin cewa ka cika shi shine wannan abin na takwas. Yadda ake cika buri cikin nasara. Na san yanzu akwai mutane da dama suna da buruka a rayuwarsu waɗanda suke son cikawa, amma gaskiya da dama daga cikinsu ba su san yadda za su yi ba su iya cika burukansu. Wani yana da wani buri da yake son cikawa wanda gaskiya kuma yana da matuƙar muhimmanci a gare shi, amma bai san yadda zai ba domin ya cika wannan buri. Wani sai kaga yana tsoron bakin mutane, wani yana tsoron gaza, wani yana tsoron duk abin da za ku iya tunawa. Yau a cikin wannan bidiyo za mu ga yadda ake a cika buri cikin nasara, amma hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba sai in ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Zan maimaita, idan ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshen sa, za ka gane ababe da dama game da yadda ake cika buri. Abu na farko da ya kamata ka sani idan kana so ka iya cika burinka cikin nasara shine tafi kai kaɗai. Kwarai, ya kamata ka koyi tafiya kai kaɗai. Idan kana tafiya kai kaɗai, kana da tabbacin cewa ba za ka haɗu da irin mutanen da za su zo su kashe ma ƙwarin gwiwa ba, suna ce ma ai wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Domin a duk sanda ka zo ka samu mutane ka gaya musu ga burinka, ga abin da kake son cikawa, za ka ga wasu za su baka ƙarfin gwiwa, wasu kuma za su yi shiru ba za su gaya ma komai ba. Sannan wasu za su yi ƙoƙari don su tabbatar ma da cewa abin da kake son yin nan fa ba za ka taɓa yin nasara ba, ko da ka yi ma wahal da kanka ne za ka yi, domin wani da wani sun gwada ba su yi nasara ba, kenan kai ma ba za ka yi nasara ba ko da ka gwada. Irin waɗannan mutane za ka iya haɗuwa da su. Idan ka san da cewa za ka iya haɗuwa da irin waɗannan mutane, abu mafi kyau da ya kamata kai shine tafi kai kaɗai. Kuma tafiya kai kaɗai zai sa ka gane kai waye, zai sa ka iya koyon abubuwa da kanka, zai sa ka iya magance matsalolin da za ka samu kanka a ciki ba tare da wai taimakon wasu ba. Mu ɗau misali akan mutum biyu. Mutum na farko shi koyaushe yana tare da mutane ne, duk abin da ya faru cikin rayuwarsa idan suka samu wata matsala nan gaba sai su haɗu domin su ga cewa sun gyara wata matsalar. Komai abin da ke faruwa cikin rayuwar shi sai ku ga cewa akwai mutanen da ke zuwa suna taya shi domin su iya magance wannan abin. Sannan mutum na biyu da za mu ɗau misali akan shi shine wanda shi kaɗai ne ke tafiya. Duk abin da ke faruwa cikin rayuwarsa shi ne ke ɗaukar hukunci da kansa, shi ne ke ƙoƙari don ganin cewa ya magance duk matsalolin da yake haɗuwa da su. Yanzu sai aka waye safiya, shi wancan wanda yake tare da mutane duk abin da ya faru mutane ne ke taya shi. Sai yanzu gashi an waye safiya, shi kaɗai ne yake tafiya. Yanzu kuna tunanin idan wani abu ya same shi nan gaba zai iya magance wannan abin da kansa? Ba zai taɓa iyawa ba. Domin me? Ya saba da cewa mutane ne kamata su taya shi domin ya iya magance wannan abin. Bai da wannan ƙarfin da wai zai iya magance wannan abin shi kaɗai. Amma wanda yake tun farko shi kaɗai ne ke tafiya, yanzu gashi ya zo ya haɗu da wata matsala. Dama wata matsala tun a baya shi ya saba magance matsaloli da kansa ne ba tare da wai taimakon wasu ba. Kenan tafiya kai kaɗai yana da matuƙar muhimmanci sosai, matuƙar ka yarda da kanka. Ban ce wai kada ka zo ka samu mutane ba waɗanda za su iya taya ka. Za ka iya zuwa ka samu mutum biyu ko mutum uku waɗanda ka ga cewa ka yarda da su, waɗanda za su baka ƙwarin gwiwa domin cewa ka iya cika wannan burin naka. Kuma in ce waɗanda ma za su taya ka tare domin ku cika wannan burin a tare. Irin waɗannan mutane za ka iya samun su domin ka ga cewa kun yi saurin tafiya. Amma matuƙar kasancewa gurɓatattun mutane ne, ba abin da za su yi illa su kashe ma ƙwarin gwiwa. Abin da nake ce ma yanzu kawai shine tafi kai kaɗai. Abu na biyu da ya kamata kai idan kana son ka iya cika burinka cikin nasara shine ka samu mahanga. Ba wai kawai ka tsaya ka ce ina so in cika wani buri ba shikenan. A'a, ya kamata ka tsaya kai tunani wani irin buri ne nake son cikawa. Duk irin waɗannan abubuwa ya kamata ka san su. Idan ka ce wa kana son ka cika buri, amma kai da kanka baka san yadda za ka yi baka iya cika wannan buri, baka da wata mahanga, baka da abin da kake son samu a rayuwa, ina gaya ma za ka tafi ne kai tsaye cikin bango, ba za ka taɓa yin nasara ba. Me samun mahanga? Ka tsaya ka fara tunani wannan burin da nake son cikawa ya zan yi, wace hanya ya kamata in bi, waɗanne abubuwa ya kamata in samu domin in iya cika wannan burin nawa. Wannan shine samun mahanga. Ka samu mahanga mai kyau, ba wai ka tsaya ba kawai ka ce ina son cika buri shikenan ka yi shiru. Abu na uku da za ka yi idan kana so ka iya cika burinka cikin nasara shine mai da hankali. Bayan ka san wannan burin da kake son cikawa, ma'ana ka samu mahanga a rayuwarka, yanzu abin da ya kamata kai shine ka mai da hankali akan wannan abin da ka samu. Bai da wani amfani ka ce wai ka samu mahanga, ka san yadda za ka yi ka iya cika wannan burin naka, sannan ya kasance wai baka mai da hankali ba. Na ga mutane da dama suna son cika wani buri, sun fara komai na tafiya daidai, farkon abin suna yin abubuwa da dama, sun samu wannan burin, sun samu mahanga.
Amma sai dai abu guda da suka rasa shine ba sa mai da hankali akan wannan burin da suke son cikawa. Duk abin da baka mai da hankali akan wannan abin ba, ba za ka taɓa iya samun sa ba. Ko da ma za ka same shi ne, to za ka ga cewa ba yadda ka so samun sa ba ne zai kasance. Duk abin da baka mai da hankali akan sa ba, ba zai taɓa yin kyau ba. Mai da hankali yana da matuƙar muhimmanci wajen ganin cewa ka iya cika burinka. Idan baka mai da hankali ba, wasu abubuwa na daban waɗanda ma suke marasa amfani ne za su iya zuwa su shagaltar da kai domin ganin cewa ka bar wannan burin naka ka koma gare su. Rashin mai da hankali ne ke saka wannan. Matukar ka mai da hankalinka, zaka ga duk lokacinka ne wanda dai ka iya sakawa a ciki, zaka ga cewa ka saka shi ne cikin wannan abin domin ganin cewa ka iya cika wannan burin naka. Mai da hankali ne kaɗai zai iya saka kai wannan. Abu na huɗu da zaka yi idan kana so ka iya cika burinka cikin nasara shine ka zama mai ƙarfi. Mu sani fa rayuwa bata da sauƙi. Dole wani wuri akwai wuraren da ya kamata sai ka kasance kana da ƙarfi ne zaka iya wucewa. Samun buri ma ya kamata a ce ka samu ƙarfi domin ka iya wucewa. Domin mutanen da ma za su zo su kashe ma ƙwarin gwiwa, wannan ƙarfin ka ne zai sawar ka iya guje musu domin ka ga cewa ka iya cika wannan burin naka. Idan kana so ka cika burinka, zaka ga cewa ka kai wani wuri inda zaka taka kan wani dutse wanda yake mai girma ne. Na ina ɗaukan misali ne kawai. Ya kasance duk abin da zai faru cikin rayuwarka ka iya magance shi, ka yi ƙarfi, kada ka taɓa zama mai rauni. Duk wanda ke da rauni a cikin rayuwa, kowa zai biyo ne ya taka shi ya wuce. Zama mai ƙarfi ba wai kawai yana nufin a jiki ba ne, ba wai yana nufin wai ƙarfin jiki ba. Zama mai ƙarfi ma ana iya samun shi a cikin kai. Ka iya sadaukar da wasu abubuwa don ganin cewa ka iya cika wannan burin naka, wannan ma wani ƙarfi ne, amma ba kowa ba ne zai iya samun sa. Ka iya cewa a'a lokacin da abokanka ke kiranka ku fita ku tafi wurin wasa, wurin yawo da dai ababen da ba su da amfani, ka iya samun ƙarfin cewa a'a, kai ba za ka tafi ba, kana da abu mai muhimmanci na yi. Wannan ma samun ƙarfi ne. Ka iya cewa a'a ga duk abin da kaga cewa zai iya kawo ma matsala domin ganin cewa ka iya cika wannan burin naka. Duk waɗannan abubuwa ya kamata ka samu galaba a kansu. Ya kamata ka kasance wannan burin naka shine ka saka a gaba, duk ƙarfinka, duk lokacinka wanda dai zaka iya saka masa, ya kamata ka yi wannan. Rayuwa ba ta karɓar mutanen da ke da rauni. Ya kamata ka yi ƙarfi sosai idan kana son yin nasara. Abu na biyar da zaka yi idan kana so ka iya cika burinka cikin nasara shine shiri. Ya kamata ka samu shiri wanda zaka yi. Shiri ba wai yana nufin kuma ka samu shiri guda ba. Idan aka ce shiri, yana nufin daga farko har ƙarshe duk abin da ka san da cewa ya kamata ka tsara shi, to ya kamata ka yi shi daga wannan lokaci. Duk abin da aka tsara shi zai yi kyau, amma abu matuƙar ba a tsara shi ba, ba zai yi kyau ba. Zaka ga ma wani lokaci kana son ka cika burinka, ka fara duk ababen da na faɗi a baya kana yin su, sai ka kai wani mataki inda ka rasa kuma abin da za ka yi nan gaba. Wannan rashin shiri ne, don baka shirya komai ba ne, don baka tsara komai ba ne. Ka ce in na wannan, daga baya zan yi wannan, daga baya zan yi wannan. Kana ƙara wannan, ka ce okay, wannan abu na nasara akan shi, mu tafi akan abu na biyu. Kana gama shi, okay, mu tafi akan na uku, har zuwa ƙarshe. Haka ne ake tsara shiri. Idan kasance kana son ka cika burinka ne, sannan baka da wani shiri a ƙasa, yadda ka san ka hau mota ne ko kuma dai wani abin hawa, kana ta tafiya amma baka san inda zaka ba. Ka hau wani abin hawa kana son tafiya amma baka san inda zaka ba. Rashin shiri ne. Amma matuƙar kaga cewa ka hau wani abin hawa, sai ka saka a ranka cewa okay, zan tafi wuri kaza ne. Nan kenan ka yi me? Ka tsara inda zaka je, kana isa daidai wannan wuri ka san da cewa ka kai. Idan kuma zaka biya ne wurare uku, zaka ce okay, zan biya wuri kaza, daga baya in tafi wuri kaza, daga baya in tafi wuri kaza. Kana kai wuri na farko ka ce okay, na san da cewa na iso wuri na farko. Ka kai na biyu ka ce okay, na san da cewa na iso na biyu. Ka kai na uku ka ce okay, na san da cewa na iso na uku. A cikin yin nasara ma cikin buri, shi ma ya kamata ka iya tsarawa yadda za ka yi mataki na farko, mataki na biyu, mataki na uku, har zuwa mataki na ƙarshe. Wannan ne zai sa ka gano inda kake, ka ga cewa shin kai kusa cika burinka ne ko kuma har yanzu akwai sauran aiki na yi. Duk abin da aka tsara shi zai yi kyau, duk abin da ba za a tsara shi ba, za a ma iya ma barin shi a rasa inda ake. Wannan ba ma wai sai cika buri kawai ba, duk wasu abubuwa na rayuwarka ya kamata ka riƙa tsara su yadda za ka yi su. Ka gwada wannan, ka tsara komai na cikin rayuwarka, za ka ga cewa komai ya zo ma a sauƙi, komai kuma ya tafi a sauƙi yadda kake so. Abu na shidda idan kana so ka iya cika burinka cikin nasara shine gano matsaloli waɗanda za su iya faruwa akan hanya. Gano matsalolin da za ka iya fuskanta matuƙar ka fara aiki don ganin cewa ka cika wannan burin naka. Duk irin waɗannan matsaloli ya kamata ka tsaya, idan ma ka iya ma ka samu takarda da alƙalami ka rubuta. Idan na fara wannan buri nawa, waɗanne matsaloli zan iya samu akan hanyata? Duk waɗannan abubuwa ya kamata ka rubuta. Misali, ka rubuta matsala ta farko, ka rubuta ga abin da za ka samu. Da yake kun san burin mu ba ɗaya ba ne. Burin da kake son cikawa watakila ni ba wanda nake son cikawa ba ne. Kinan kai ne kamata ka gano matsalolin da zaka iya samu. Ba wai tabbas sai waɗannan matsaloli sun faru ba, amma Kai ka yi ƙoƙari ka tunano duk abin da zaka iya tunawa wanda ka ga cewa zai iya sama ma matsala a nan gaba, sai ka rubuta shi. Ina cewa ka rubuta shi, nan gaba cikin 'yan mintuna kaɗan za ku gane me yasa na ce ka rubuta shi. Ka rubuta matsala ta farko, ga abin da zan iya samu. Matsala ta biyu, ga abin da zan iya samu. Matsala ta uku, kun gane da har zuwa ƙarshen matsalolin da zaka iya tunawa. Duk iya adadin su ya kamata ka rubuta su. Bayan mun gama wannan, abu na bakwai da zaka yi shine ka iya samun mafita ga duk matsalar da ka rubuta. Kun ga amfanin rubuta matsalolinka. Na ce matsala ta farko idan ka rubuta ta, yanzu a cikin wannan ɓangaren na bakwai na ce sai ka gwada samo mafita ga duk matsalar da ka rubuta. Matsala ta farko ka rubuta cewa ok, ina ganin cewa mutane za su gaya min cewa ba zan iya ba, misali. Kenan yanzu sai ka sama mata mafita, ka ce ok, mutane suna tunanin ba zan iya ba, yanzu wace mafita zan iya samu domin na ga cewa na fita daga cikin wannan matsalar? Idan ka samu sai ka rubuta. Daga nan sai ka wuce kan matsala ta biyu, ita ma sai ka ga abin da ka rubuta, sai ka yi tunani ya za ka samu mafita. Ina gaya muku, cikin duniyar nan kusan duk matsaloli na da mafita. Kusan duk matsaloli na da mafita, sai da baka yi tunani iya tunani ba yadda ya kamata, amma duk matsala tana da mafita. Wata matsala ma kafin ma ta faru sai da aka sama mata mafita ne sannan aka kirkiri wata matsalar. Abu na takwas da zaka iya yi shine ka yi tunanin sakamakon da zaka samu. Ka tsaya ka yi tunanin sakamakon da zaka samu idan baka cika wannan burin naka ba da kuma idan ka cika wannan burin naka. Kana da wani buri da kake son cikawa, ok, yanzu idan kana so ka cika shi, abu guda wanda zai iya baka ƙarfin ganin cewa baka bar wannan burin naka ba ya fada cikin ruwa ko kuma an biyo an taka ma shi an gaya ma cewa ba za ka iya shi ba, shikenan ka yi shiru ka bar magana. Abu guda wanda zai iya sawar ka dawwama a cikin wannan burin naka har ganin cewa ka cika shi shine wannan abin na takwas. Ka gano sakamakon da zaka samu idan ka cika wannan burin naka. Wani abu na farin ciki zaka samu, wani abu zaka karu da shi. Duk waɗannan abubuwa ya kamata su ma ka san su. Sannan wannan bai isa don wai ka gano abin da zaka samu idan ka cika wannan burin naka, wannan bai isa ba ya saka dawwama cikin wannan burin naka. Abu na biyu shine ka gano sakamakon da zaka samu idan baka cika wannan burin naka ba. Idan har baka cika wannan burin naka ba, wace matsala zaka iya shiga a cikinta? Wani abu zai iya faruwa da kai? Ta ya mutane za su ɗauke ka? Ya alkawarin da kai ma mutane cewa zaka cika wannan burin naka, yanzu me zaka gaya musu? Wannan kaɗan daga cikin matsalolin da zaka iya samu ne na faɗa, amma suna da yawa. Ina maimaitawa, ya danganta da burin da kake son cikawa. Kowane buri akwai hanyar da ake bi domin ganin cewa an cika shi. Wannan abin ne kaɗai zai sa ka dawoma cika wannan burin naka. Ka gano sakamakon da zaka samu idan ka cika wannan burin naka da kuma sakamakon da zaka samu idan baka cika shi ba. Ka riƙe wannan cikin kwakwalwarka, kana ma iya ka rubuta shi wani wuri. Duk wannan daga Uzairu ne. Ku ci gaba da neman ilimi har zuwa numfashinku na ƙarshe. Kada ku taɓa daina koyo.